إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Litini, yau 24 ne ko? 24 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 5 ga watan biyu shekara ta 2024, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, as-sihru khataruhu at-tahsinu minhu kaifiyatu hallihi, na babban malami Sheikh Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim, limami a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. A wannan shine darasinmu na bakwai. Wannan igiyan kun jata tana jan min riga ta yawa na. Wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan littafi, kamar da muka sani, a wannan majalisi na mata da muke a nan Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Za mu tashi shafi na 23, haka ne? Inda malai masta ke da annisa'u was-saharatu, alaƙar da ke tsakanin mata da masu sihiri. Mala ya keɓe wannan babi na farko saboda kula da al'amuran mata da bashi muhimmanci, shine abin da za mu kyautata masa zato a farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana baiwa mata inaya khassa, keɓantacciyar kulawa, ta yadda suka kai masa ƙorafi cewa maza na cinye lokacinsa da yawa, kullum yana tare da su kasuwa da jihadi da tafiye-tafiye, su ko suna buƙatan su ma su samu wani kaso a cikin abin da ya zo da shi na alkhairi. Shine ya gaya ma Bilal, ya ce mata su rinka taruwa a wuri kaza rana kaza. Wata ruwaya ta ce duk ranar Juma'a. Dalilin da samuwa muka ɗauki ranar Juma'a kenan muke majalisin mata da shi. Sannan na biyu zai faɗa a ciki, za mu ji daga cikin dalilin keɓe mata shine sun fi sauƙin waɗanda ake jan su zuwa ga harkan bokanci da sihiri. Mazan ma suna yi, duka ana yi, amma na mata abin ya tsananta fiye da na maza. Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce zulubbil wafir, duk wanda yake ma'abocin hankali cikakke, duk ma'abocin cikakken hankali, yan abi nafsihi ani dhihabi ila muftarin. Yan'a bi nafsihi, yana nesanta kansa, ani dhihabi, ga zuwa wurin almuftarina, maƙaryata masu ƙirƙiran ƙarya. Duk wanda ke da lafiyayyen hankali za ka tarar da shi yana nesanta kansa ga zuwa wurin maƙaryatan mutane. Wannan koda ba bokanci ba ne. Allah ya umarce mu kullum mu zama tare ne da masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya ce duk inda za a dawo ka zama tare da masu gaskiya a rayuwarka da mu'amalarka, domin su ne za su taimake ka ka bi Allah. Wanda ba su ba zai batar da kai. Wa in tuti akthara man fil ardi dilluka an sabilillah. Mala ya ce wa fin nisa'i, akwai kuma daga cikin mata man wadda take sari'atul jaza'i, tana da sauri da gaggawar raki, alal qada'i wal qadar, akan abin da Allah ya zartas kuma ya kaddara. Kar in manta, Amira ta zo? To, littafin Irshadul Uqul da muka ce za mu maimaita muku, Allah ya kaddara an same shi da sabon bugun shi. Maman Fatima, maraba, ya ƙara haƙuri, to Allah ya maidan fi alkhairi. An samu wannan littafin, sannan akwai sabon littafi dai na hadisi, shi ma malamin na ce a kawo su da yiwon kafin mu tashi nan, in dai an samu za a iso da su. Da haka in sun zo zan miƙa hannunki, kuma za a faɗi nawa ne farashin su. Ku ƙoƙari ku mallake su, za mu karanta su, za su amfane ku insha Allah. Mala ya ce man hiya sari'atul jaza'i, akwai da take da sauri da gaggawar raki, alal qada'i wal qadar, Akan abin da Allah ya hukunta ko ya kaddara a kansa. Mun san kuma wannan ɗaya ne daga cikin rukunai na imani guda shida ko? Wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kuma daga cikin amfanin imani da kaddara shine zai sausauta maka abin da yafi karfinka, zaka samu sauƙi a kai. Abin da kuma ka same shi ma zaka iya bin Allah da shi, saboda ka san ya hukunta gobe zai iya karɓan abin shi. To za ka yi ƙoƙari ya zamto ka kiyaye. Takan yi gaggawa ne da wannan wato raki da gajiyawa, saboda idalam ya tahaqqaq maraduha, idan abin da take nufi bai tabbata ba. Wata in ta ga ta samu jinkirin samun mijin aure, shikenan sai ta ɗauka ko wani laifi ta ma Allah, ko ta ɗauka tana da wani aibi ne. Ba ɗaya ƙanin biyu, lokacin ne bai yi ba. Kuma wanda suka riga ki yin ba lallai su fi ki albarka ba in kika yi daga baya. An fahimci magana? Sannan kullum sai ki tuna a kissan Annabi Musa da Khidir, akwai yaro, fa'ammal gulamu fa kana abuwahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Akwai ɗan da ma da ya zo duniya Allah ya ce a kashe shi dan in ya girma fitina ne ga iyayen. To dan baki ga kin samu ba, kila Allah na so ya rescue ne, tsare imanin ki ne dan ki tsira zuwa ga wurin Allah. Ina fata an gane. Wance na miki gori, wannan ita da Allah. Sai ta hausa mata faɗa ma Allah, ran da za su haɗu da Allah ta gaya mai dalilin gorin. To amma dan kasuwa ta ja baya, aure, haihuwa, kaza, waɗannan abubuwan biyadillah, a hannun Allah suke, yana ba wanda ya so, kuma da hikima a cikin bayarwan shi da hanawan shi. Saboda haka wasu matan idan suka ga abin da suke so bai tabbata ba, alladhi tahwahu, wanda ransu yake so, abin da ransu ke so yake tsananin ƙauna, suka ga bai samu, sai ta karaya. Kuma bai dace da musulmi ya karaya ba, ya san Allah ne ubangijinsa. Fatas'a ila taqiqihi, sai ka ganta fatas'a, daga wannan lokaci sai ta fara kai kawo da ƙoƙari ila tahqiqihi, wurin ta ga ta tabbatar da abin da ranta ke so, walau fi ghairi mardatillahi, ko da ko a cikin abin da bayar dan Allah ba ne. Duk kazantan da ke ciki, wata sai ta ce, kai, mu fa mun gaji, kaji malaman nan na izala ne, su suna da zafi, an ce da sausauci. Ba malaman izala ba ne, wakilan annabinki ne. Kun fahimci maganin? Ko ita izalatul biɗa wa iqamatus sunnan aikin annabinki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya turo shi kenan, bashiran wa nadhira. An gane ko? Yawwa, duk malamin da zai zo ya halalta miki haram shine makiyinki. Wanda zai gaya miki gaskiyan da ko kunninki bai so amma kina ji shine masoyinki. Amma ba ki gane hakan sai lokaci ya ƙure ko an tafi lahira. To Allah ya sa mu faɗaka tun kafin mu makara. To shine a nan sai malai ce fatalja'u ila sahirin, sai ta koma ta fake zuwa ga wani mai sihiri, yakhda'uha, shi kuma ya dinga yaudaranta, wa ya takhalla biha, har ya rinka keɓewa yana rufe ƙofa daga shi sai ita. Waƙad, kai wani lokacin ma ta yiwu tabbas, ya tiku irdaha, ya keta mutuncinta, wanda galibi ma ba sa sihirin sai da haka so da yawa. Wa ya'muruha, ya rinka umurtanta, bil audati ilaihi, ta rinka dawowa wurinsa, marratan ba da ukhra, lokaci bayan lokaci. Ce to wannan za a gwada shi ne sati 2. Tun lokacin tana da kunyanta da kamewanta, ta tsiga jikinta na tashi ta razana, sai ya fara mata dabara har sai ta fara ganin shi ba komai ba. Kuma dama shi alfasha idan ba a nisance shi ba, to sai an zo ba a ganin shi a bakin komai. Shi yasa sai Allah ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Mun fahimta ko? Da wanda ya bayyana da wanda in dai alfasha ne, to ana sake shikenan sai al'amari ya lalace. Ka jana kamar wance, kamar wance wadda ta fita ma. Annabi Yusuf annabin Allah ne, da gudu ya taka da ya tsira da imanin shi. Ke wace ce? Babanki waye? Shi mai cewa shi malamin ne, shi waye? Ba wani imani, ƙarya ne. Imanin kenan ka kiyaye shari'a. An fahimci magana? Imanin kenan ka tsaya inda Allah ya ce a tsaya, shi kenan imani. Amma wai gwadawa, to daga nan zaki samu matsala. Allah, daga nan zaki samu matsala. Shikenan kuma mutum na fushi da Allah sai zare masa kunya. Daga nan tun tana yi a ɓoye sai ta fara bayyanawa. Daga ran da ta bayyana ya nuna cewa Allah ya kore ta daga rahama, ba ita ba yafiyan Allah. Ba ni na faɗa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Duk al'ummata Abin Allah ya yafe mata laifinta ne, amma banda masu bayyana laifin a sarari, banda masu yin zunubi a sarari, su waɗannan ba su qualifying Allah ya yafe musu ba. Ya Allah ka tsare mu. Ina ne? Wa qad yahtiku irdaha ko wa ya'muruha bil audati ilaihi marratan ba'da ukhra. Me yasa zai umurce shi, umurce ta ta dawo lokaci bayan lokaci? Litahqiqi ma'aribiha, saboda tabbatar da abin da take fatan shi kuma take da bukatan shi, saboda ta ido ya riga ya rufe. Haka ne, idon ta ya rufe, kawai ita dai za ta samu biyan buƙata, ba damuwanta ba ne abin da za ta biya bukatan Allah na so ko baya so, in dai kawai buƙatar ta zai biya shikenan. Wa qad yasharuha, to ga wani hanzari ba gudu ba, ita ɗin kanta da ta je don a yi mata sihirin, waƙar so da yawa hakika akan samu yasharuha, sai shi bokan yi mata sihirin, tunda zai ce kaza sai in kin ci kaza so kaza, kuma abin da ake cin ke kama a ita. Ku yi haƙuri ba ke ba, eh to ita mai yin in tana jina a ko ina take, a kusa ko a nesa. An fahimci maganan ko? Yawwa, to sai mata sihiri ita kanta, fata'udu ilaihi, sai ta rinka dawowa wurinsa, sai ta rinka dawowa wurinsa. Shi ne aka tana cewa wallahi an yi an yi a tuba an kasa. To ka je ka jefa kanka. Matsalar zunubi shine akwai zunubin da mutum na yi sai Allah ya fushi sai ya rufe ƙofar tuba. Ga rai na so ta bari amma Allah bai yadda ta bari ba dan ya fushi da ita, kaga harka ya lalace. Allah ka tsare mu. Zai iya mata sihiri don ta rinka koma gare shi, liya akhudha malaha, dan ya rinka karɓan dukiyanta idan kuɗi yake nema a wurinta. Wa yahtika irdaha, kuma ya rinka keta mutuncinta idan ita din ne ke da buƙata ba kuɗi ba. Dan yanzu sun su da yawa ma suna da kuɗin da ba ta kuɗin suke ba, matan suke nema. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Qurtubi Allah ya masa rahama ya ce, wa aktharu ma yata'atahu min al-insi, kuma da yawan abin da suke samu daga wurin mutane ko suke kutsa a wurin mutane su masu sihiri, daga yawan waɗanda suke samu a cikin, daga yawan waɗanda masu sihiri ke samu a cikin mutane, annisa, su ne mata. Kasuwarsu ta fi ci a kansu, shi yasa har alamomin gane su a unguwa da ko'ina ana yi. A ce an yi wani malami a unguwa bai fitowa sallan jam'i, ba a ganin shi sallan juma'a, ana fakin manyan motoci ƙofar gidansa, mata manya da ƙanana suna shiga, irin matan da mai hijabi da mara hijabi, da bahaushiya da ba bahaushiya ba, duk sun ittifaki akan wani gida ɗaya, mutum ɗaya. To a binciki waye wannan mutum, in dai ba fitowa fili yayi haka yana koyar da mutane ba, shi yana cikin gida, 'ya'yansa ma ba a sani ba, matarsa ba a sani ba, waye dangin shi a unguwan ba a san su ba, ya zo ya kama gida unguwa ya rashe, kawai ana ta layi malam. Ko kasuwa ne za ka wuce ka tsaya minti 30 inda boka a kasuwan za ka gane. Duk rumfan da ka gani, ba gobe Talata za a ci kasuwa ba, in sha maka Allahu ka je kasuwar Talata za ka sha mamaki. Duk inda ka ga mata sun yi dandazo, babu wata haja da aka kasa, ba wata mama ta mutu a wurin, ko wani gado sakan han, ko wani kaza, ko an tara wasu kayan sanyi wanda za a ce 700 ta ce 4 2,000. Kun fahimci magana? In ba irin waɗannan a wurin, wannan kam in ka ga arha da tulin kaya a wurin, ka san wannan dama su mata suna son sauƙi kuma sun iya kasuwa. Ko sun ce mu ba mu da wayo ne, sai ka je kawai an buge hancinka. Mu ba dukan hanci ba ne, ke za ki je ki ɓata awa 3 kina cinikin riga da wando. Ni kuma gara in siya, kin siya 2,000, gara in siya 3,500 in je nemo su 7,000 da sauran lokacin. Shi ne bambancin mu da ku, amma kuna ta kallon mu matsolai marasa wayo. Haƙin na sa'aikum la shatta. To duk inda ka ga mata su taru a kasuwa, ba haja ake siyarwa ba, ka gansu gungu-gungu, wannan ta shiga ta fito, wannan ko ɗan rumfa ne, kaga wata ta duka kus kus kus, wallahi in ka je ka dawo ƙarshe boka za ka gani a wurin. In ba ta bokan nan ko ya fito fili da sihirinsa, ko ya fake da wasu itatuwa ya ce icce yake bayarwa, alhalin bayan iccen zai jona da wani abu. Haka suke yi. Ko na kasuwar da na faɗa da akwai mai yin hakan ai. Za a ce kaza ne kaza ne, shi kenan. Daga nan sai a raba ta da Allah da manzansa. Zalika huwal khusranul mubin. Mutum yayi asara mabayyani, Allah ka tsare mu. To da yawan waɗanda bokaye suke samu ko suke kutsa musu daga cikin mutane su ne mata, in ji malam. Wa khassatan, Musamman ma fi hali tathmihinna, a lokacin da matan suke cikin aljinin al'adansu. Wani lokaci ma ba sa tarayya da su sai a cikin jinin, saboda sihirin ya fi tafiya. Ƙazanta kan ƙazanta. Wa aktharu hatabi jahannam, kuma kar ku manta, in ji malam, ku tuna, wa aktharu hatabi jahannam, mafiya yawan kiraran da za a hura wutan jahannama da su, hunnan nisa, su ne mata. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa waɗanda za a yi ta ruru da za a yi ta zuba ma jahannama. Allah na halimta lati tana halmin mazid. To mata sun fi kowa yawa a ciki. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, uritun nara, an nuna mun wuta. A yaushe? Sanda aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Kun gane ko? Lokacin da zai amso sallah ya ce an nuna mun gidan wuta. Fa idza aktharu ahli nisa, sai na tar da mafiya mazaunan gidan wuta mata ne. Allah ya tsare ku, ya tsare iyayenmu, ya tsare yan uwanmu. Allah ka tsare mana zuriya. Muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Don haka wata matan da ta ji wannan ta ce me ya ja mana ko? Hadisan suna nan da yawa. Da ina da wani littafi da ya shafi mata, na manta sunan littafin. Hadisai ne wallahi masu kyau a ciki, na manta shi kuma yanzu tun da na taba gobara ya ƙone, ban ƙara samun shi ba. In na tuna shi insha Allah za mu karanta shi. Ko ba ku tuna min batun tarihi ba, ya kamata a ƙara abin nan akai ko? Mala ya ce to tunda harka al'amari yake, annabi sallallahu alaihi ya faɗa kuma ta tabbata, fa'alan nisa, ya zama wajibi akan mata an yattaqina Allah, da su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokinsa. Fataqwallahi, ku sani ya ku mata, tsoron Allah fa hiyal jalibatu, ita ce abin da take janyo ma mutum lissa'adati, ya samu rabauta. Ita ce wanda take jawo mutum rabauta. As-sa'ada shine farin cikin duniya da lahira. Farin cikin duniya ko yana da yawa ko? Lafiya na ciki, kwanciyar hankali na ciki, dukiya na ciki, shiriya na ciki. Wannan na duniya ne. A lahira kuma aljanna. Allah samu aljanna don tsarkin sunayenka. Wal musarrati, sannan kuma tsoron Allah yana janyo ma mutum al musarrat, abubuwan da suke sa mutum farin ciki, abubuwan da suke sa mutum farin ciki. Qala subhanahu, Allah wanda tsarki ya tabbata gare shi ya ce, wa man yattaqillaha, kuma duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoronsa, ya ja'allahu makhraja, Allah zai sanya masa mafita a duk cikin wata kunci da zai shiga na duniya ko lahira. Sannan a nan gidan duniya, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta shi duk ta inda baya tsammani. Yana cikin addu'an da nake a Ka'aba, ban san iyakanta ba. Allahumma ja'alni minal muttaqin warzuqni min haythu la ahtasib. Kuma wallahi Allah na amsa wannan addu'ar. Wallahi Allah yana amsa. Allah sanya ni cikin masu jin tsoronka. In ka tashi azurta ni, azurta ni hatta inda ban tsammani ba. Hatta inda ban tsammani ba. Kun gane ko? Allah yana amsa wannan addu'a, ku rinka yi. An ga eh? Ban ji ba? In maimaita, ko ban kafin alƙalami. To, hajiya ta sa baki, magana ta ƙare. Da kin bar ni sun biya na hajiya. Allahumma ja'alni minal muttaqin. Ku faɗa, Allahumma ja'alni minal muttaqin.
Allahumma ja'alni minal muttaqin.
Warzuqni min haythu la ahtasib.
Warzuqni min haythu la ahtasib.
Dan akwai na to ai gara ma in gaya muku da kun yi ni mala'ika zai mun. Shike kun fahimta? Allahumma ja'alni minal muttaqin warzuqni min haythu la ahtasib. Ina yin wannan addu'an. An ƙara muku wata daga cikin addu'o'i na dawafi. Allahumma arzuqni bighairi hisab waj'alni min alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilik. Allah ka azurta ni arzikin da ni kaina ba zan san yawan arzikin ba, amma ka buɗe min in dararo in ta ciyar da dukiyan domin ka. A duniya ni ba abin da nake so a duniya bayan da'awa kamar wannan. Ka samu ka ciyar, ka samu ka ciyar. Saboda alkhairin shi zai je ya bi tsatsanka ne, jininka zai bi. Shi kuma wannan galibi ba kai ke amfana ba kamar jininka. In kun ga wani mutum karimi da Allah ya ta kare shi, ya ta taimakonsa, ku tambayi labarin iyayen shi, ko ba malamai ba ne kila sai kun tadda su da karamcin kyauta.
Kuma kun san wata dattijuwa da ke yawan kyauta, to ku binciki tarihin 'ya'yanta, sai kun ga sun samu kariyan Allah. Suratul Kahfi cewa ta yi wa kana abuhuma saliha. Na ashe nagarta na dira ƙasa ya tsatso. Kun fahimta? Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni waj'alni min alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilik. Kun fahimta? Allah ka ban arziki, sannan ka sa ni cikin wanda suke ciyar da arzikinsu domin ka. Ka ciyar ɗin kuma ka yi don Allah. An gane? To mu wuce, maganan sihiri ake yi. In an tsaya nan sai gari ya waye. Na'am? YYG? A ya riƙe. Fa'alan nisa, da haka ya zama wajibi. Ok, mun gama ko? Wa alaihinna rida bil maktub. To ga wata fa'idan ku riƙe. Wa alaihinna, kuma ya zo wajibi akan mata ar-rida bil maktub, su yadda da abin da Allah ya rubuta musu. Idan arzikinki ne, har gida zai biyo ki, kuma lokacin shi yayi, ba wanda ya sai jinkirta shi. Kun fahimta? Yawwa, a bi a hankali, ba sai an je gun boka ba, ba boka ba laya. Kun faya kun ke maganin. Innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Allah ce mu al'amarinmu game da dukkan komai, dukkan komai, ko mun kankantansa ko mun girmansa, matuƙar mun yi nufinsa, in dai mun so ya faru, cewa muke kasance, sai ya kasance. Malaman tauhidi suka ce wallahi wannan ma mashi'a ce ta Allah, ganin dama Allah ya ce ya kasance din. In ya ga dama ko bai ce kasance ba, dole ya kasance. Mai abun ne. Kun gane ko? To mutum ya yadda da abin da Allah ya rubuta mishi. Wa Allah ya bi addinahunna, kuma kar su yarda da ɗai su siyar da addininsu bil ahwa'i, da abubuwan da yake san rai ne. Kawai sai kin sa a tamfa kaza, wancan na hawa mota kaza, su fa yanzu gidan kansu gare su. A'a, to ke kuma kina da gidan aljannan, kin yi haƙuri, me asara? Kun fahimce ni? Ai canji gidansu wallahi ma an ce har suna da wani estara. To ke ma Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ashe baki gaita tana ta jinyar rashin lafiya ba, ke ba cuta ko ɗaya fa jikinki, ba ko ɗaya. Da za ta data da gidan haya ba ta lafiya, za ta amsa. Ko baki taɓa yin rashin lafiya dare ɗaya baki bacci ba ne, a kika ji duniyan ji kika yi kaman ba a taɓa miki ni'ima ba tun da kike. Haka ne ko ba haka ba? Tuntuɓe wannan kika fasa yatsa, sai ki ji kaman baki taɓa jin ni'iman wani abu da ake ce ma lafiya ba. Karkata kaf, sai ki ji kaman baki taɓa ɗanɗanon lafiya ba a rayuwarki. To wallahi al'azim akwai wanda ya fi shekara 20 kullum cikin jinya yake, sai dai na jiya ya fi na yau, na jiya ya fi yau. Akwai wanda bai sati ɗaya da lafiya katakau yadda kike yi, sati guda wani bai yi da lafiya a jikin shi. Jama'a kun fahimta? Sanin akwai ɗayan gidan shi ke sa iya maganin waɗannan fitsararrun bokayen. In dai mutum zai ce duniya ne ragas, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, shi dai ya zai zama kaza, samu kaza duniya, to zai manta lahira. In kuma mutum ya manta lahira, ya halaka. Allah ka tsare mana imaninmu. Malai ce kaku kuskura ku sai da addinin ku saboda na abu na san rai, wal amani, da gurace gurace. Wani ma an bashi amma so yake sai an ƙara mishi. Shi kuwa wannan jin ina so a ƙara mun, a ƙara mun ɗin, ba za a taɓa maganin shi ba har sai an zo alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Duk ɗan adam sai ya tafi lahira akwai buri a zuciyarsa. Kawai ya bambanta menene burin. Wata burinta na alkhairi ne, wata kuma na sharri ne. To sai Allah ya ma kowa hisabi akan ninyansa. Allah ka sa mu tafi da alkhairi. To kai ya zamto mutum yana da burace-burace inda saharati, a wurin masu sihiri, wal affakina. Alfakin su ne alkazzabina aw mujrimin, wanda suke maƙaryata ko mujrimai. Wa idza arna taqiqa amrin, idan har kin nufin kina son wani abu ya tabbata miki ki same shi, fa alaihinna bil iltija'i ila Allah, to ya zama wajibi a gare su al iltija, su koma su fake, ila Allah, zuwa wurin Allah. Ya ake fakewa a wurin sa? Yace biddu'a, ta hanyar addu'a. Kuma karki addu'a ɗaya kawai ki tsaya, a'a, wal ilhahi alaihi, da naci magiya a wurin Allah. Allah, in ba kai mun bawa zai mu? Allah kai ne gata na, Allah ne ma laifi, amma gafaran nan hannunka take, in ba wurinka ba, ba wanda zai mun ita. Allah ka tausaya, Allah ka yafe, ko da Hausa ne. Ina fata an fahimci magana. Kuma san ko ku na gaya ma ba, wata rana a harami mun gama dawafi zan fita, akwai wani dan Indonesia, addu'a ne ko sai addu'a ta ban dariya.
Da na miƙe, sai shi wancan irin mai zafin abin nan ne. "Muhammad, ta haka ba mu Ka'aba, kana dariya a gaban Ka'aba." Na ce, "A to a wuta muke ne?" Sai ce, "Dan me zan dariya gaban Ka'aba?" Na ce, "Ba za ka gane ba." Ya ce zai gane, sai ya tsare ni. Wai sai dai mai bayanin me zai sa in da ka ji mutum dole sai na gaya misa zai da. Na ce mishi, "Ba za ka gane ba." Ya ce zai gane. Na ce, "Kai ba ɗan Najeriya ba ne, ba za ka gane ba." Ya ce, "Ya za in ce ba zai gane ba?" Na gaya mishi, na ce, "To bari ka ji." Sai na ce cewa na, "Ya Allah," bayan din na gama do'i na gafara komai, na ce, "Ya Allah, to ni dai yanzu zan tafi. Allah, Najeriya zan koma. Najeriya nan ba saninta ba, kai ka halice ta, komai nata sananne ne a wurinka. Allah, ƙasan nan in ba kuɗi walakanta ake. Allah ka ban naira." Shine sai ya tuntsire da dariya. Sai na ce, "A kai ma kake dariya?" Wai wai, ya yadda, ya yadda, ya yadda. Assalamu alaikum. Na ce alaikum, na ce alaikum salam. Sai na ce mai da, na ce, "To ka san me yasa ne?" Na ce, "Saboda ba zan je roƙi ɗan adam ba ne yasa na roƙi ubangijin ɗan adam. Kuma me laifi na? Man da laifi ba sata na yi ba, ubangijin na roƙa. Ko ba shi kenan ba?" Shi kenan ya juya ya tafi, ni ma na tafi. Allah ya sa mu dace. To ya zamto ana so mace wurin neman biyan buƙata ta fake wurin Allah da addu'a da magiya alaihi ga Allah subhanahu, wanda ke tsarki ya tabbata a gare shi, fi talab, a cikin abin da kike nema. In Allah ya baki, ko makiyinki ne sai ya mika miki. Yanda aka azurta Annabi Musa jikin Fir'auna, in Allah ya ce jikinta arzikinki zai fito, wallahi sai ba za ta san sanda za ta yi signing a baki ba, ba za ta sani ba. To da haka a yadda da Allah. Fa huwa jalibun naf'i, Allah subhanahu ta'ala shine jalibun naf'i, mai janyo ma mutum amfani, wa dafi'ud dur, kuma shi ke tunkuɗe duk wata cuta. Allah ka janyo mana amfani, ka tunkuɗe mana cuta. Subhanahu, qala subhanahu, Allah wanda yake tsarki ya tabbata gare shi ya ce, wa in yamtaska Allahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu, ba mai kwaranyewa ya yaye ma mutum wannan cuta din, illa huwa, face Allah. Allah ka yaye mana. Wa in yuridka bi khairin, in ko ya nuface ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, ba wanda ya sai mai da falalan Allah sai alkhairin na ya tabbata. Allah ka tabbatar da mu da alkhairi. In je ko in tsaya? Na'am, alhamdulillah. Na makara da kamar zan ce muku kai haƙuri daga inda nake. To amma dai ayi an samu aiko. To Allah ya sanya albarka. Sai yaushe kenan? Yau yaushe ne? To akwai gobe kenan ko? To Allah ya nuna mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.